ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah wannan yau shine majalisin mu na farko 5 ga watan Ramadan a wannan masallaci na Masjid Ansar ko a Local Government. 6 ga watan Ramadan ko 6 ga watan Ramadan. A karatun da muke yi na manya-manyan ɗalibai limamai a wannan majalisi na ɗaliban ilimi, a yau za mu fara insha Allah a wannan shekara. Ga littafin da za mu sa a gaban, muna neman Allah ba mu nasara kansa, shine Ma'alimun fi Tariqi Talabil Ilmi, Ma'alimun fi Tariqi Talabil Ilmi na babban malami Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah Sadhan, Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah Sadhan. Idan mun karanta muƙaddiman za ku ji mai littafin yake ɗauke da shi kuma me ake so a koyar a cikin littafin. Kamar yadda muka faɗa, muna ɗan haskakawa ne kawai, amma sauran bayanai masu nauyi masu zurfi a ɗalibi zai je da faɗaɗawa ne. Za mu kaɗe ƙura ne kawai a littafin sai mu wuce. Idan kun buɗe shafi na 9, daga shafi na 9 za ku buɗe shafi na 9 can sama hagun ɗinka, a nan abin ne yake. Malam shi: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ɗabi'ar malamai ne, idan za su yi littafi suna buɗewa da godiya ga Allah da yau annabi salati. Yi wa manzon Allah salati a cikin komai yana gadar da alheri da kuma albarka. Amma ba fa inna min ni'matillahi ta'ala ala shababil islam an yatawajjahu ila halaqatil ilmi wa yuzahimu al-ulama bil rakbi. Cikin nemomin Allah akan ɗaliban ilimi matasa su fuskanci halka-halka ta ilimi, kuma su yi cinkoso da malamai, su shiga cikin rakabin tafiyar. Mana in kaga kana zuwa wurin karatu, to kai Allah ya maka ni'ima, ya girmama ka, saboda ƙarshe dai kai ne zaka zama jagoran al'umma, kai ne zaka zama jagora na al'umma. Liyanhalu min ma'ini ilmihim wa yastashiru bi ara'ihim wa tawjihatihim, saboda su nahal, wato su samu su ɗiba daga cikin iliminsu mai zurfi, kuma su samu haske daga ra'ayukan malamai da faɗakarwarsu, taujihat, nusantarwa. A mata ta hasan shababul Islami bil ilmi fa innahum sayaqdiruna ala muwajahati as-si'ab. Muwajahati, sai kun gyara, akwai yan gyare-gyare na bugu. Muwajahati ne, ta'un ne, ba muwajihahu ba ne. Lokacin da matasa suka samu wato tahassun, kariya, shi yasa aka ce hisnul muslim, katangance mutum da kare shi da ilimi, to za su samu ikon fuskantar dukkan wahala na rayuwa. As-si'ab daga sa'ab ne. Idan kana neman karatu ne saboda ka fuskanci dukkan wata wahala ta rayuwa, daga dukkan kuma matsi na rayuwa, da kuma duk halin da mutane za su kasance, Kai mai sama musu halli da hululi ne. Kun gane? Duk inda malami yake a cikin al'umma, idan mutane suka shiga kunci, shi suke komawa gare shi, shi suke komawa gare shi ta yanda zai ba su shawarwari da ilimin da isa ne. Duk yanayin da ɗan adam zai kasance, akwai warwarar yanayin a cikin ilimi. Amma in malami ya zama shi ma ruɗaɗɗe, to kaga an shiga uku, bai da baki, ko an shiga damuwa, shi ma ya zo ya ƙara damuwa, zada tina billa, ya ƙara damuwa kan damuwa. Nan bai zama malami mai da'awa ba. Kamar yadda mutane lokacin Annabi, in sun shiga matsi da damuwa, to suna koma gurin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai da littafi, ya samu dan uwansa ya zauna kusa da shi, kuma ya zo ya bayar da sunansa dan a ɗauko littafin a kawo masa kafin a tashi insha Allah. Wa tahammul mashaq, wa tahammulil mashaq, ɗaukan dukkan tsanani. Wa bil ilmi ya abudu islamu rabbahu ala basira. Yanzu malam yana mana bayani akan amfanin ilimi. Kun fara gane littafin akan ilimi zai yi aiki, magana kenan. Wa bil ilmi tatahazzabu al akhlaq, da ilimi ake gyara halaye. Wa bil ilmi tazulu al ahqad, da ilimi ne dukkan hikidi, kullata yake kaucewa. Wa bil ilmi tata'alafu al qulub, da ilimi ne zukata suke haɗuwa. At-ta'aluf, an ce at-ta'alif littafi, an ce littafi littafi ne, ai larabci ne littafi, ta'alif ne hada abu, da aka ta ta'alaf haɗuwa, an gane ko? Ta'aluf haɗuwa. Wa sahibul ilmi qudwatun fi samtihi, shi fa mai ilimi shirun sama abun koyi ne. Inda mai ilimi ya zauna ya yi shiru bai yi magana ba, to koyi ake da shi. A ce inda kaga wani bai magana ba, to kai ma kar kai magana. Wannan malamai masu tsoron Allah kenan, waɗanda ba akan komai suke yin magana ba, sai su shiru saboda fitina. Akwai lokacin da wallahi za ka ga abu ba za ka yi magana ba, kai ka sani ko a rayuwar yau da kai da abokinka da yan uwa. Wa qudwatun fi kalamihi, malami ɗalibin ilmi ana koyi da shi in ya zo yin magana. Wa qudwatun fi libasihi, suturan ɗalibin ilimi ma ana koyi da shi. Ka lura da wannan magana. Kai fa ɗalibin ilimi ko malami mai koyarwa, daidai da yanayin saka kayan kama ana koyi da kai. Amma yau ku duba malamai yadda suke cinkoso da 'yan gayu da 'yan duniya akan alfahari da sutura da kuma saka kaya da ya saba shari'a. Mutum ya zo ya hau mumbari yana huɗuba, amma suturar da ya sama haramtacciyar sutura ce. Mutum ya ƙare rayuwarsa akan sutura kawai, shi ina zai samu kuɗi ya kashe kuɗi ya sa sutura saboda a gan shi a ce shi mai shi ne. Duk lokacin da malami ya wayi gari rayuwarsa ta ƙare akan tsumma, wallahi ba ƙaramar asara ba ne. Na'am, ba hana kai kwalliya ba, ba hana kai ado ba, wannan duk halal ne, amma ala qadril haja. Kowa ya rayu a bisa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. In kana da shi fa ni'ima, baka da shi ka yi haƙuri ka rayu da 'yan uwanka talakawa da kake karantar da su. Ba malami ya je ya ci bashi ko ya ɗauki kayan wani saboda ya zo ya burge. Dole sai mun gyara wannan. Kun ga mun haɗu ne don mu samar da gyara. Dan wane yana yi yana burge ka a can sama kana gani, ba komi ne in wani ya za ka yi koyi da shi ba. Ku fahimci wannan. Akwai magana akan wannan wanda malamai sun yi magana kuma sun tsoratar. Kai dan daura ne, kai daura kake? To dan haka mu kiyaye. Yace wa qudwatun fi libasihi, yanayin saka kayanka, har malami ya zama yana isbali, yana taka wando, malami yana sa babbar riga tana jan ƙasa, to kai kuma zaka zo koya musu hadisi, Allah ya ce a dage, Annabi ya ce a dage. Ko kana sa kayan alhariri, ko kana saka kaya irin na mata, ko kayi kwalliya irin ta mata, haram. Kai fa hatta kayanka yanzu ɗalibinka in yana son ka, daidai da yanayin karya karin hularka, wala haka yake. Wallahi bana manta, tun kafin mu aure muna yan matasa, Allah ya ji kan Malam Jafar, muna tare da shi. Wallahi hulata idan na zo zan sa ta, kawai sai na ga yaya Malam Jafar yake sa hularsa, ni ma sai in karya ta in sa ta haka. Ba fa shi ya ce na yi ba, tsabar soyayya. Wallahi malam, tsabar soyayya. Na'am. To kaga ashe kai ma yanzu a majalisinka, a gurin ƙur'aninka, a wajen karatunka, Ba mamaki ɗalibinka yana koyi da kai, da haka ka yi shiga ta musulunci da ɗalibinka zai koyi da kai. Hakan kana ɗaura rawani, za ka shi ma yana ɗaura rawani. Wannan ɗabi'a ce, akram kallah, ba aibu ba ne ba. Da haka tun da kai abun koyi ne, kai madubi ne, a za a bar madubi ya datti? Dole ya zama da haske. To ka kula da wannan. Wa qudwatun fi jami'i shu'unihi, duk sha'aninka. Fa bil jumla, a dunkule, wa huwa kal ghaisi aina man halla yanfa. Shi malami ko ɗalibin ilimi kamar ruwan sama ne, shi duk inda ruwan sama ya sauka to fa yana amfanarwa. Ku shiga ku ratsa yan uwanku, kada ka zauna baka kallon littafi malam, a zauna kusa da mai littafi. Fi manzilihi, ka gani, a gidan shi, wa fi masjidihi, a masallacin, fi suqi, kasuwa ta sa, wa fi mujtama'ihi, a inda yake haɗuwa da mutane. Wa ala hada fa yanbaghi li kulli wahidin minna an yusari'a lilluhuqi bi rakabi talabati ilmi. Kowanne ɗaya daga cikin mu ya gaggawa dan ya riski ainihin wato rakaba matafiya na ɗaliban ilimi. Wallahi abun alfahari ne a ce kana neman ilimi haka mutu. Wa yastafida fi majalisatihim, ya amfana da zama da ɗaliban ilimi, waltiqat alfawaid, da tsantar fa'idoji, min ahadithihim, daga zancensu. Falamma kana hadha al-maqsad sharif, da ya zama wannan shine manufan mu maɗaukaki akan wannan littafi, tahwa ilaihi nufusu kathirin min ash-shababi al-akhyar, da yawa rayukan matasa zababbu suna son wannan tsari na ilimi. Kana kasirun minhum yatasaalu an at-tariq, da yawa cikin matasa suna tambaya akan at-tariqul amsal li talab ilmi, hanyar da ta bi dacewa wajen neman ilimi. Fa minhum man yaqulu kaifa ahfadul qur'an? Da yawa ɗalibai za su tambaye ka, ya zan haddace qur'ani? Wani idan ya ji daɗin qur'ani, ya ji wani yana kan, sai ya zo ya ce, da Allah akwai mai yadda za ku haddace qur'ani. Haka ya kamata ka san yaya ma ake hadda qur'ani. Kai a matsayin ka na malami za ka iya ba wa ɗalibi shawara yaya zai haddace alqur'ani, ya kamata a ce ka sani. Wa kaifa ahfazu al-mutun, ya zan haddace matani na littafi? Dan akwai a cikin ilimi akwai haddan matani. Domin man yaqulu bi ayyi matni abda, wani zai ce to da wani ƙaramin littafi zan fara, wa ayyu darsin ahdur, wani darasi zan halatta, wa halu majara. Haka dai min hadhihi al-as'ilati al-kathira allati tadullu ala hirsi ashabiha wa quwwati azimati, wanda ke nuni akan kwadayin su da kuma azimarsu. Wa qad ahsana dhannu bi ghayr wahidin min ulaika shabab, ba mutum ɗaya ba cikin waɗannan matasa sun kyautata mini zato, in ji mai littafin. Fakanat as'ilatuhum tatakarraru kasiran, tambayoyinsu yana yawaita, yana maimaituwa da yawa. Taratan mushafata, wani lokacin baki da baki, wa taratan muhatafatan, wani lokacin hatif ta hanyar waya, wa taratan mukatabatan, wani lokacin ta hanyar rubutu, su rubuto. Malam kaji malam, ɗaliban ilimi masu tsoron Allah, ɗalibi suna ta tambayar malamin yaya za su yi, suna son karatu. Kuma duk wanda yake rayuwa a wurin ilimi to zai ta ganin ɗalibai akai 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 masu himma suna zuwa. To dole ne mu zama muna da wannan wayewar, muna da wannan fahimta din. Yace fa jama'atu li nafsi wa lahum, ya ce asaran kasiratan an adabi ahli ilmi, sai na tara wa kaina ni, in ji malamin, da kuma su ɗaliban dangane da ladubbai na masu ilimi. Yanzu a cikin littafin nan za mu yi karatu akan ilimi ne gaba ɗaya. Wa ma yattabi'u zalika min tariqi talabihi, da abin da zai bi wannan ta hanyar neman ilimi. Za a koya mana ya ma ake neman ilimin, musamman tahsilihi, da samara ɗan itacen da ake samu in an tara ilimi. Dole ka gaya wa yaro amfani in yayi ilimi, kamar yadda ɗan kasuwa da yake kasuwanci ba yana so ya tara kuɗi ba ne ya ji daɗin rayuwa. Shi ma ɗalibin ilimi ka gaya mai kai ya ɗauka aikin banza yake. Akwai samun ɗaukaka duniya da lahira, akwai samun aljanna, babban rabo. Yace wa qumtu bi tartibi hadhihi al-mawadi'a, na miƙe dan hada wannan mawdu'ai ala hasabi juhudi, a bisa ƙoƙari na. Thumma alqaituha fi ad-dawrati al-ilmiya, sai na gabatar da wannan rubutuna a ilimi, a daura ta ilimi as-saniya, ta biyu da muka yi, al-muqamatu fi masjid Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, a inda aka yi ta a wani masallaci na Ibn Taymiyyah a shekarar 1415, bi unwan a ma'alimin fi tariqi talab al-ilm. Wannan topic ne, daura ne ya yi shi wa manyan ɗalibai a ƙasar Saudiya a masallacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Summa jama'atu zalika fi hadha alkitab, daga baya na hada wannan a cikin wannan littafi alladhi bayna yadayka, wanda ke gabanka. Wa hadha wa juhdul muqil, gashi dai wannan dan kadan ne, ƙoƙarin wanda bai da shi ne, shine juhdul muqil, ƙoƙarin muqil wanda yake da abu dan kadan. Kaga malamai da tawazu'u ko? Kullun na sha faɗa muku, ina maimaita muku, kar wani ya yadda ya nuna yana da ilimi. Wallahi duk lokacin da ka nuna mutane kai ko ka nuna al'umma a san kai mai ilimi ne, to lokacin Allah zai saukar da kai. Alfahari ba abin da yake ƙara wa ɗan adam illa tozartuwa da wulaƙantuwa. Ruwa za ka yi musu a kawo sauran littattafan, ko za ka je ko kuma ni ka musu wa tunda ana ɗauka za ka yi ko kawai ka ɗebo su, in mun zo sai mu ga yadda za tun da yau ranar farko an raba shi kenan. Ina so in muna karatun nan mu rinka koyan abin da malamai suke. Wallahi malam, akwai wani sirri ina son gaya muku shi. Daga cikin abin da yake sanya wa malami ya yi albarka a cikin da'awarsa, tawazu'u, kankan da kai. Amma kar ka ɗauki gaskanci da wulaƙanci, amma ka zama mai tawazu'u, ka shiga cikin mutane. Wannan nuna fankama da girma da faɗi da ni ba a kai ni ba, mu ne, wallahi wallahi san duniya ne yake kawo shi. Yi haƙuri, ko da kun ga wani babban malami ko su suna yi, wallahi ba daidai suke yi ba. Yanzu a cikin nan gurin akwai abin da za mu zo mu karanta, wallahi ya shafe mu, kuma wallahi malam mun mai da shi burgewa, kuma mu muke sa ma a yi mana, amma saƙo ne, ba daidai ba ne. Kuma ba za mu taɓa cin nasara a cikin tafiyar mu sai mun bi abin da salaf suka yi. Ina fatan ni kaina in gyara, wallahi ni kaina wannan littafin wallahi ya dake ni kuma ya mun tasiri a cikin abubuwa da yawa. Kula da kyau, saboda idan ka samu seti to shine rayuwarka za ta yi albarka. Idan ka kuskure hanya za ka yi ta tafiya ne, kwanakinka suna karewa, ka mutu ka tafi. Yanzu ba gashi an ce dan uwanmu da mai zama nan ya mutu ba, bare da shi muke zama karatun nan, yanzu yana kiyama, yana barzakh. Allah as'al an yanfa bihi man katabahu, Allah nake roƙo yayi amfani, ya ce wanda ya rubuta littafin amfana da shi. Kenan ana so in kana wa'azi ka fara jin kai ka karu da wa'azin, ba wai ka zo kai ta ihu da mumbari kana ta yi wa mutane bayani, kai wasu kake nufi, kai kuma ka koma gida kana barna da kai ka hana ba. Wallahi wani malami matarsa take ta kira wani malami ta ce mamakin da nake yi, wai wane wai ya tara jama'a a mumbari a juma'a, ta ce Allah ya isa, ta ce da sun san halin mutumin nan da daga mumbarin za su jefe shi su saukar da shi. Ta ce wai kuma sauraron sa ake, ta ce wane, ta ce wallahi idan ya zo gida wayarsa ko mun fasikancin fasiki bai kai shi ba, ba abin da baya kalla a wayarsa, amma fa zai je masallaci ya hau mumbari zage zage mutane ba sa tsoron Allah, suna kallon abubuwa. Ta ce yana jin kiɗa, yana jin waƙa, ta ce iya da 'yan mata. Ku kiyaye fa, ku kiyaye. Duk wanda a gidansa aka ga tsiraicinsa, to akwai mamaki a wajen an ga tsiraicinsa. Wannan harkar fa babba ce, za ka iya bismillah, ba za ka iya ba ka je ka zama cikin 'yan gari kullum, saboda wallahi ana karanta ka. Ta ce yanzu zai zauna wai yana musu wa'azi, ta ce na mamakin in na ga ya ɗauki rawani ya tafi. Ta ce ni kaina zaman haƙuri nake da shi, zaman Allah ya isa muke da shi. Wai har ya je wai tafsiri wai da azumi yake yi. Ko jiya a rubuta mana takarda a nan, jiya wata ta rubuta, in ka ji ɓarnar da mijin yake yi, ta ce kuma ko malamin tafsiri ne. Saboda ita mace an ce yana tafsiri ya je ƙarshe kenan. Za ka arafa ka fara tafsiri a wurin mata. Allah ya mana mai kyau. Yawa, shukran. Wa aqarrahu wa nasharahu, da wanda ya tabbatar da shi kuma ya yada shi wannan ilimi. Wa innahu ta'ala sami'un mujibun wa qad sammaynahu, shi Allah mai ji ne mai amsa, mun sa masa littafin suna Ma'alimu fi tariqi talabil ilmi. Wa min babi raddil ma'rufi ala ahlihi, ta hanyar mayar da kyakkyawan abu ga waɗanda suke sun cancance shi.
Fala ansa ba'da shukrillahi ta'ala an ashkura ulaika al-ahibba. Bayan na gode Allah, ba zan manta ba, zan gode wa waɗannan masoya nawa, alladhina qamu bi naskhil ashritati, wanda suka rubuce kaset. Malam, karatun ba a kaset aka yi, kaga amfanin recording kenan. Bayan yayi sharhi, ɗalibai suka zauna suka yi ta rubuta kasassukan. Yace ba zan manta da su ba. Thumma muqabalatil matbu'a, suka zo suka yi ta muqabalar abin da aka rubuta da abin da yake cikin kaset bil mahfuz. Thumma amalul faharis, suka yi faharisa, ila ghairi zalika mimma azkuru, jazallahu mimma lam azkurhu, cikin abin da ban ambata ba. Jazallahu aljami'a khairan, walhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Yace sunansa Khalifa, babban malami ne fa a ƙasar Saudiya, sananne a duniya. Amma malam duba, Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Abdullah Sadhan a Riyadh, a Riyadh ne. Wancan masallacin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah din, ban manta ba, kamar mun taɓa zuwa wata rana a Riyadh ne. Ku duba, sai ya ce Abdul Aziz Muhammad ibn Abdullah Sadhan. Wani an tambaye shi, "Me sunanka?" Ya ce, "Sunana Sheikh wane wane." Wala haka ake faɗa, haka ake faɗa. "Me sunanka?" "Ni ne professor wane, ni ne dakta wane, ni ne emeritus wane." Hatta lakabin da bari ake yi wani ya gaya maka, kai kake liƙawa kanka. Sai ka ce wai kai ne sheikh wane, wani wace ake shine allama wane. To ka duba a rubutunsu, ba zai sa sheikh ɗin ba. Wanda ma wani dakta ko na shi, wannan lakabi ne na duniya, damun na boko ne kawai, an gane? Ba shine hakikanin ilimi ba. Dan an ce wani dakta ko an ce professor, a wannan na duniya ne, ba shine hakikani yake nuna ilimi ba. Akwai professor da wallahi mai dan sakandare ma ya fi shi, amma kuma ya samu lakabi na duniya. Ai kuma ba za a masa hasada ba, ba za a haramta masa ba. Ƙwarai kuwa, kuna ganewa? To wannan littafi yau shekara 1417, yanzu muna nawa? Shekara 1400 da nawa? To shekararsa nawa kenan? To shekara 30 da rubuta wannan malam. Yau gashi mai littafin nan an zo ana karanta shi, na tabbatar bai san ana karanta wannan littafin a garin Kumo ba. To amfanin ka yi ilimi, ka yi rubutu kenan ɗalibai. Duk wanda Allah ya buɗa masa, ya yi haƙuri ya ɗauki takarda da biro ko da hannu ne ya rinka rubuta abin da ya iya, yana da amfani. Bayan ka mutu, jikokinka sa buga. Ku rubuta, kar ku rena kanku. Wallahi jari ne. Yanzu wannan yana kwance a kabarinsa ana kai mai lada, bai sani ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa innal insana la yansharihu sadruhu wa yatma'innu qalbuhu. Dan adam yana samun budewar ƙirji da nutsuwar zuciya. Idza ra'a tullabal ilmi fi halaqatil ilmi, ya ga ɗalibai ilmi a halka halka ta ilmi. Taraku lazzatan nawm, sun bar daɗin bacci. Yanzu ku da kuka zo ka zauna anan, ai zai iya yiwa bacci za ku. Ni yanzu ɗin nan da kuka banni, da na koma gida, to da zan je in kwanta ne in huta kafin azahar in tinkari wani abu. To amma kun ga kun haƙura da bacci. Wa hajaru alfirash, duk inda ɗalibin ilimi yake yana nesa da shimfiɗarsa, nesa. Wallahi wannan littafin kun gan shi, wallahi jiya ƙarfe 3n dare, 3n dare na tashi ina bala'in jin bacci. Haka na tashi na kunna waya, wannan wayar ne ta karanta, ina ta karanta saboda zan zo in koya muku. Da ƙyar na yi asubahi, bayan asubahin da na zo kwanta, da ƙyar na iya tasowa karatu. Me yasa? Saboda ba zan yi ƙarya ba, ilimi amana ne, kuma ban san komai ba. Zan iya zuwa in karanta abin da ban iya ba, ban sani ba, dole in bincika kafin zo gaban ku. Ku koyi wannan. Duk wanda yake da huɗu ba ya daina zuwa fa kurin ya kaɗe rigarsa ya zuwa hamun bari an tara mai mutum dubu kaza fa. Ka je ka yi bincike fa, kar ka yi wa kanka tsirara fa. Baka sani ba, kana ɗaukan nan wani yana lungu can ya sa waya yana ɗauka, shi kai ka burge shi. Ka je kai ta kuskure ana yaɗa a duniya. Amma in kai iya ƙoƙarin ka, to sai Allah ya kare ka da aikata kuskuren. Amma kasalallen mutum baya iya da'awa. Ku gane wannan.
Kuma duk wanda zai koya wa mutane Ahalari, Qawaidi, Ishmawi, Arba'una Hadis, kar ka ce ai wannan mun san shi, na iya. Je ka ka duba, kar ka damu, je ka duba. Agogo kam ina ce ka saba da shi, kullum yana hannunka, amma za ka faɗi lokaci ba ka duba ba. Ai ba kullum yana hannunka yi to balle ta ilimi ka duba. Jama'a, kun san me nake so? Ina so ne mu canja tsarin koyarwa da ake yi yanzu. Ba daidai ba ne mutum ya mai da karatun addini wasa, wai burgewa ne ya zo ya zauna gaban mutane ba komai a gabansa. Wannan lokacin duba waya fa, kana danne dannen waya, kana kaza kana, kai kana ganin kana burge mutane ne, amma kuma ka yi musu asara abubuwa da yawa, tun da dai baka buɗe littafin ka duba, kuma kai ka san ka ba za ka iya riƙe komai ba. Kula da kyau, kar ku je kuna koyar da mutane ba ku bincike. Ko Muktarul Hadis zaka koya musu, dan samu wani littafin ka dan leƙa shi, ko babu sharhi da duba shi ka tuno wani abu da zaka ƙara mutane haske. To da haka ilimin ku zai yi albarka, da haka karatun ku zai amfana. Allah sa kuna tare da ni, kuma Allah sa kuna fahimta ta. Abinda za a yi, ka koma can baya don ka ku ɗauki hankalinmu. Duk wanda bai samu littafi ba ya zo nan, za a rubuta sunansa da lambar wayarsa. A ɗaya bayan ɗaya, in ɗaya ya fito sai ɗaya ya shiga kawai. Eh, sauri, idan ɗaya ya gama sai ɗaya ya shiga, saboda kar ku ɗauki hankalinmu. Ana tare da yan wana? Tayyib. Fa innal insana la yanshiru sadru, zai isa, kowa zai samu, ku zaman ku. Wa yatma'innu qalbuhu idza ra'a tulab al-ilmi fi halaqati al-ilmi wa hum qad taraku ladhata an-nawm wa hajaru al-firasha fi waqtin yahja'u an-nasu fihi wa taraku sa'ir al-malazzat. Abun mamaki, ɗaliban ilimi wato suna mai da himma akan karatu, suna halartar halakoki na ilimi, sun bar bacci a lokacin da mutane suke bacci. Yahja, yuhja'un, alhaja'u ana nufin annawmu bil layli fi waqtin yahja'un nasu, a lokacin da mutane suke bacci da daddare. A Larabci akan ce wa huwa haji, an gane ko? Ma'ana yana cikin yin bacci da daddare. Wa taraku sa'iral mazzat, suka bar dukkan ɗanɗano abu mai daɗi. Wa asaru amran yarjuna bihin najat, suka fifita wani abu da suna tsammanin tsira fi duniya wal barzakhi wal akhirah, a duniya da barzakhu da kuma lahira. Fagar mada Allahu hamili al ilm, Allah ya yabi masu ɗaukan ilimi, ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama, cikin Fatir. Wa khassa al ulama bil khashya, ga ayan nan an ce malamai su ne masu tsoron Allah, li'anna ma'arafu nasu billah, saboda malamai duk inda aka samu mutane, malami fa shi yafi kowa sanin Allah. Ma yau kun ga a yadda malamai aka mai da su, wanda suka fi kowa sanin Allah sai aka mai da su suka fi kowa wulaƙantuwa da tozartuwa. Wanda suka fi kowa sanin Allah sai aka yi kuskure, su kuma suna zuwa suna nuna sun fi kowa san duniya. Mutum ya jefa kansa cikin kwaɗayi da wulaƙanci. Allah ya girmama ka, ya tsame ka a cikin mutane, amma baka yarda da girman da Allah ya baka ba. Yau a wayi gari malami wai baya son ɗansa ya gaje shi. Malami fa, wani yana ce ayansa, kai karfa ku bar wannan hanya, ta hanya ce ta wahala, je ku nemi duniya kawai. Wallahi ya ce shi baya son ɗansa ya gaje shi akan wannan wahala, saboda ba samun kuɗi a cikin harkar. Su ne suka fi kowa sanin Allah. Wa kullama kana al-abdu bi rabbihi a'rafa, duk lokacin da bawa ya fi sanin Allah, kana lahu arja wa minhu akhwafa, to ya fi tsammanin rahamar Allah ko ya fi tsoron Allah. Kenan iya sanin ka ga Allah, iya kuma tsanin tsoron Allah ka. To ka san Allah dan ka ji tsoronsa. To yanzu zai mana magana akan falalar ilimi. Fal ilmu sababu mardati Allah ta'ala, ɗaya kenan. Wa sababun lil hayati tayyibati fi dunya wal hayati al barzakhiyyati, biyu kenan. Wa fil hayati al ukhra. Abu na uku, wal ilmu sababun li taqwim suluki wa tahdhib nufus. Ilimi sababi ne na gyara suluki Tafiyar mutum da mu'amalarsa da kuma tsarkake zuciyarsa. Abu na shida, sababun liman akhlasa niyyata fi talabihi wa tatbiqihi lin najati min ash-shururi. Ilimi sababin kuɓuta ne daga sharrin duniya, malam. Sharrin lahira muna neman Allah ya tsare mu, amma liman akhlasa niyyata, ga wanda ya ikhlasin niyya, ala ikhtilafi anwa'iha wa ajnasiha, a bisan sabanin nau'i da kuma jinsi jinsi. Wa inda ma yajtami'u al-ahibbatu liyanhalu min ba'd ahibbatihim, yayin da masoya suka haɗu don su ɗauka su amfana daga wasu daga cikin masoyansu, yata'allamuna wa yu'allimun, su koya su koyar. Kamar yadda muka zo a nan muna son juna, mu koya mu ma mu je mu koyar. Fa inna hadha yu'addu qurbatun min a'zamil qurbati, ana irga wannan kusanci ne daga cikin mafi girman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan zuwa karatu kusancin Allah ne, zuwa karatu yana ƙara maka kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuna tare da ni? Yawwa. Wa kana salafuna yashudduna rihala menene matiyatihim talaban lil ilmi ko matiyihim. Magabatanmu suna ɗaura sirdi, shine yashudduna rihal, la tushaddu rihalu, ina ɗaura sirdi a haukan jaki ko raƙumi. Yace to magabatanmu suna ɗaura sirdin su, su hau abun hawansu su tafi neman karatu. Malam, yanzu ku wasu daga cikin ku daga garuruka suka zo a nan. Yanzu a cikin ku akwai wanda ya baro gari nesa, ko akwai wanda yake daga wani gari ya baro, ya ji labarin karatun nan, ya ce zai dawo garin nan Kumo ya zama bakunta. Ba mu san facinsa ba, ba mu san shansa ba, mu san makwancinsa ba, amma saboda wannan majalisin da ake a shekara sau ɗaya, ya baro garinsu, ya baro iyalinsa, ya baro sana'arsa, ya zo yanzu gashi a gabanmu yana zaune. Haka wannan ba za ka kwatanta niyyarsa da sauran mutane ba. To wannan haka neman ilimi yake, haƙuri ake a bar abubuwa a zo a nema. Yanzu wani yana da shago a cikin ku, wani yana da masallacinsa, wani yana da gurin karantarwa, wani yana da gonarsa, wani yana da sana'arsa, amma ya zo don ya nemi karatu. To ku yi haƙuri, insha Allahu akwai roman nan gaba da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Wa kasirun minna qad qara'a aw sami'a ma qama bihi muhaddisuna. Ai daga waya daga cikin ya karanta ko ya ji abin da malaman hadisi suka yi min rihilatihim tawila, na daga tafiye-tafiyen su masu tsawo, allati laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a, wanda sun yi tafiyan da ba don isnadi ba, da ba don chain of narration ba, da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Wannan maganar laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a magana Abdullahi bin Mubarak ne, in ban manta ba. Ga misali, malam ce fa hada Shu'batu rahimahullahu ta'ala yarhalu shahran. Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, ai kun san Shu'ba, malamin hadisi, malamin Qur'ani, sai da yi wata guda yana tafiya. Wata, akramakallah, ba fa akan mota mai tsada ba. Mu yanzu tafiya muke a cikin AC da ruwan sanyi, mu tsaya mu ci dibino, mu tsaya mu sayi doya da kwai, mu tafi da naman kaji, muna tafiya. Su fa ba haka ba ne, rana tana dukan su, ba rumfa, akan jaki, akan raƙumi. Shu'ba sai da ya wata guda yana tafiya fi talabi hadisin, akan neman ilimin hadisi ƙwaya ɗaya. Kai yanzu a yau Allah ya san hadisai nawa zaka samu a wannan zama, amma Shu'ba ya yi tafiyan wata guda. Ku ringa gaya wa mutane muhimmancin su fita su nemi karatu. Amma yanzu ɗalibinka yana ƙyashin ya biya kuɗin mashin ya zo majalisin ka, sai ya kira ka, "Malam, yau za ka yi karatu kuwa? Ya aka yi?" Ce, "Wallahi malam, ba na son ya asara kuɗin mota ne." Haka ɗalibai suke yanzu, sai an buga wa malami, za ka zo karatu ko ba za ka zo ba? To kaji hadisin sami'ahu min tariqin lam yamur alaihi, ya jiyo hadisin ta wata hanyar da bai taba binta ba. Gashi nan littafi Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadis, Khatib al-Baghdadi, Allah ya masa rahama, littafi yake da shi guda, sunansa Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadis. Wadhalika, ga wani kuma du Jabir bin Abdullahi, sahabiyun afdal minhu, ay ya fi Shu'ba ko, yaqulu balagani an rajulin min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisin sami'ahu min Rasulullahi. Labari ya zo mun wani mutum ya ji hadisi daga manzon Allah cikin sahabbai ne, lam asma'u minhu, ban taba ji daga gare shi ba. Yace fabta'tu ba'iran, haka naje na sai raƙumi, fajitat shadattu alaihi rahli, na dora masa sirdina, Fasirtu ilaihi shaharan, na tafi gurin mutumin nan sai da na yi wata guda a hanya, hatta ataitu Sham, har sai da je ƙasar Sham. Waye wannan? Jabir bin Abdullah. Ya sayi raƙumi don neman hadisi, ya yi tafiyan wata guda, ya nemi guzuri. Ba gwamnatin da za ta ba shi scholarship, ba 'yan masallacin da za su haɗa masa kuɗi. Ya yi tanadi, ya tafi wata guda, ya je ƙasar Sham. Fa idza huwa, kawai sai ya tarar da Abdullahi bin Abdullahi bin Unais al-Ansari, sunan malamin kenan. Qala fa arsaltu ilayhi, na aika masa, anna Jabiran alal bab, cewa a gaya masa ga Jabir dan Abdullahi ya zo ƙofar gidanka. Dan Allah malam, darajar Jabir da wannan waye fi daraja? To wannan yake nuna maka komin matsayinka da girmanka, ka iya neman ilimi a gurin na ƙasa da kai. Kun sani kuna fahimta na? Yanzu ni da na zauna ke koya muku ana ba mamaki a cikin ku akwai wanda ya fi ni iya wani abu a ilimi. Ba mamaki. Da haka ba wani girman kai ba ne dan kai malami, ɗalibinka ka nemi ƙarin bayani a kansa. Yanzu a iya tambaya na wani ƙari'i, wani makarancin Ƙur'ani, wata matsala a cikin Shaɗibiya, an ce alarma babala wanda Allah Shaɗibiyan nan, dan kai ka mai da hankali a kanta. Mu Allah ya jarabe mu muna ta fassara Qur'anin da Shaɗibiyar mu abin nan. Ba damuwa. Shi yana itikafi a kanta, ya haddace ta, ya riƙe, yana ɗalibai. To me a cikin dan na tambaye shi? Wallahi ba wata damuwa. Da haka ku ɗauki wannan, za ku iya neman ilimi a gunkuwa. Imam Bukhari ya ce ba ka taɓa zamantowa malami ba sai ka nemi karatu a wajen na sama da kai, wanda yake daidai da kai da wanda yake ƙasa da kai. Ni dai na gaya muku, aiki kuma ya rage gare ku. Ya ce a ce mai Jabir gashi a bakin ƙofa. Qala faraja'a ila rasul fa qala Jabir bin Abdullah. Shi wannan malamin Abdullahi ibn Abdullahi ibn Unais al-Ansari ya ce Jabir fa kace? Qultu na'am. Dan aikin ce ƙwarai. Qala faraja'a ila rasul, ya koma, faraja rasul ilaihi fa kharaja ilayya fa atanaqani wa atanaqtu. Yana zuwa guri na, Jabir ya ce ya rungume ni, ni ma na rungume shi. Qala qultu hadithun balagani annaka sami'tahu. Malam ba wani dogon turanci, kawai sai ce akwai hadisi ne da na ji cewa ka ji labarinsa, abin da ya kawo ni kenan. Min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil mazalimi, hadisi yana magana akan al mazalim. Lam asma'ahu, ni ban taba jin sa ba. Fa khashitu an amuta aw tamuta qabla an asma'ahu. Ni ina jin tsoron kar mutu ko ka mutu ni ban ji hadisin ba. La ilaha illallah. Akan haka ya kama ya yi tafiya. Wannan ma ya isa shek, ya isa haka karansu, wannan ma sun isa. Ai labarin mu kai ma zafin yadda ke mu gashi ana magana Jabir ya tafi Sham da rana, kana kunna mana fanka. Yanzu ku duba, yanzu malam za ka yi mamaki, yanzu za ka iya faɗan iya matsayin da Jabir ya samu a duniya da inda Allah ya ɗaukaka shi. Sun bautu a ilimi, kai kana zaune a garin ku baka yi wahala ilimi, kana so a ce da kai shek. Haka ne mana malam, mu gaya kanmu gaskiya. Baka yi wahala ba amma kana so ka zama malami. Ga Abu Zur'atar Razi da Muhammad ibn Nasr wa ghairuhum yaqta'una al-fayafi ala al-aqdami, tafiya suke su shiga daji da kafa, alal aqdam, tafiyar kafa aka makalla. Kullu hadha fi sabili tahsilil ilmi, dan neman ilimi. Hum yaqta'una al-masafati shasi'ati, tafiya mai tsawo, allati tataqatta'u duna wato riqab al-mati. Wallahi linzamin dabba da ake tafiya yana iya tsinkewa saboda nisan tafiya, amma su da kafa suke tafiya. Ma'a ma yusahibu dhalika min at-ta'bi, gagajiya, wa ana'i tariqi wa ala hanya. Wa ma'a dhalika fa inna ladhata al-ilmi allati wada'aha Allah azza wa jalla fi qulubi ansatum fi qulubihim. Wallahi kwaɗayin ilimi da Allah ya sa musu a cikin zuciyarsu ya mantar da su wahalar. Ansatum ana'a tariq, ya mantar da su wahalar hanya. Wa bu'dul ashuqqati, da nisan tafiya. Ba'udat alaihim ash-shuqqa, inji Qur'ani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kullama kana fil Qur'ani min madhin lil abdi, da abin da gan shi alqur'ani na yabo ga bawa, fa huwa min samaratil ilmi, walan falala ilimi ne. Ku je ku karanta, duk inda kaga an yi yabo to akwai amfanin ilimi a ciki, in dai a Qur'ani ne, sai dai wani wuri kuma. Yace kuma wa kullu ma kana fihi min dhammin lil abdi, duk inda kaga an zargi bawa, fa huwa min samaratil jahili. To a ƙarshen zancen dole sai kaga akwai jahilci a ciki.
Kai, kaji malamai malam. Qur'ani ne an karanta shi karatun ganewa, ko baka ji ba? Su suna karanta shi karatun da za su gane. Inna unwana hadal kitabi, unwani wato adireshin wannan littafin, ma'alimun fi tariqi talabil ilmi, ma'alimun fi tariqi talabil ilmi, ba ɗalibul ilmi ba, ku kula fa, fi tariqi talabil ilmi, haka sunan littafin yake. Wa hadha al-unwan wasi'un yadkhulu tatahu tata madallatahu ashiya kathira. Kai yana fada faɗi, ƙarƙashin inuwansa abubuwa da yawa za su shiga. Wa kullaha tasubbu fi qalibi talibil ilmi, duk yana fadawa a cikin wato waye ɗalibin ilimi. Malladhi yanfa'uhu, mai da amfani shi, wa malladhi yukaddiru siratahu, siratahu ne ba sirata ba, akwai ha, siratahu, menene zai lalata tarihinsa, wa malladhi yuqihi, menene zai hana shi daga ta'awiq ne. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Wa malladhi yashhazu himmata, wanne ne zai zabura da shi ne sha'adul himma, zabura da himma, ya kaifafa himmarsa. Wa kaifa tariqu ila talab, ya za a yi a samu hanyar neman ilimi. Wa ma hiya al-afatu, matsaloli, damuwoyi, allati tu'akkiru talab al-ilm, take ba da damuwa da matsala akan neman ilimi. Wa tukaddiru safwahu wa naqa'ahu, take lalata tsarkinsa da ingancinsa da ainihin wato tsaftarsa. Al-kalamu yatulu anil ilmi wa fadlihi, a cikin littafin nan magana za ta tsawaita dangane da ilimi da falalatarsa. Wal qur'anul karim fihi ayatun nassat ala fadlil ilmi wa fadli ahlihi a cikin alqur'ani, wa kaza fi sunnati al-mutahhara ala sahibi afdalus salati wa atamma taslim. Wa qad marra bika, ka karanta wannan aya, inna ma khasha min ibadi ulama. To wai me al ilmu din? Wal ilmu kama qala al hasan, kamar yadda al hasan al Basri ya ce. Ku rinka zuwa da alƙalami da biro, zai taimake ku saboda rubuta wasu abubuwa ko. Al ilmu kama qala al hasan, kaga al Basri, huwa al khashyatu. Ka ji ma ilimin gaba ɗaya shine tsoron Allah. Kenan duk wanda ya tara uban littattafai, ya iya bayanin hadisi da sharhi, ko ya iya fassara Qur'ani, ko ya iya ƙira'a, ko ya iya wani abu, in ba yi da tsoron Allah ba yi da ilimi. Da haka ka mai da hankali karatunka ya zama dalilin ƙara ma tsoron Allah. Kai ya zama kai kana ɗaukan sunan malami kuma da kai ake dabdala wajen saban Allah, an shiga uku. Wa man kana billahi a'lam kana minhu akhwaf, duk wanda ya fi sanin Allah ai ya fi jin tsoron Allah. Wa qad sannafa salafu musannafat kaseera mustaqilla an fadl ilm, magabata kan ba su yi littafai da yawa akan falalar ilimi ba, wa an akhlaqi ahli ilmi, halayensu, wa an manzilatil ulama, matsayinsu. Lidha la utilu al-kalama ala hadha, ba zan tsawaita magana kan wannan al'amari ba. Wa yakfi an azkura laka qawlan nabi, kawai zan gaya maka hadisi da zan buɗe da shi. Ga hadisin nan kun karanta shi: man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna. A wata riwayar sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, nan kuma salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna min turuqil janna. Wa innal mala'ikata, lalle mala'iku, la tadda'u ajnihatiha li talibil ilm, suna shimfida fukafukansu ga mai neman ilimi, ridan bima yasna'u. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati, shi ma malami duk abin da ke cikin sama yana neman mai gafara, man fil ardi, wal hitan, da kifi, fi jawfil ma'i, cikin ruwa. Wa inna fadlal alimi alal abidi, falal malami akan mai bauta kawai, ka fadlil qamari lailatul badri, kamar fifikon wata ne a daren haske, ala sa'il kawakibi, fifikon a saman taurari. Wa innal ulama warasatul anbiya, su ma malamai magada annaba ne. Wa innal anbiya la yuwarisu dinaran wala dirhaman, ba su bar dinari ko dirhami ba. Kaji, karkata da hankalinka wai sai ka tara wa 'ya'yanka kuɗi. Ka gaya wa 'ya'yanka ka ce kai ilimi kake yi, ko baka yi alkawarin tara musu kuɗi ba, kana nema musu abin da za su ci su sha ne da rufin asiri kurin. Da haka kai ma babanka bai tara maka komai ba, da haka me yasa ɗanka zai sa rai ce ka tara mai kuɗi? Ni ina mamakin wallahi wa mutumin da zai zo yana ta tara duniya wai wai 'ya'yansa. Kowa bar da arzikinsa a ƙiyarsa yake zuwa. Kai naka baban nawa ya tara maka da ya mutu? A'a, kana ci kana sha ba tare da abin da uban ke tarawa ba. Ya za ka ƙi ka aikata aikin alheri ka ce kana tara wa wasu 'ya'ya? Ka ba shi ilimi, Bashi aƙida, ka bashi tarbiyya, shine damuwa. Daga cikin abin da yake damun mu, sai mu ƙi mu aikata abin da yake daidai, mu zo mu damu muna tara 'ya'ya kuɗi. Yanzu kai kuɗi aka ce ka tara 'ya'yanka, ka zo ne ka tara 'ya'ya kuɗi? A'a, Allah bai zai kama ka ba da baka bar mu kuɗi ba. Wa inna ma warasul ilma, amma ka bar musu gadon ilimi, ka koya musu ilimi. Faman akada wa akada bi hazin wafir. Hadisin Imam Ahmad da ashabu sunan ingantacce ne. Amma ajal malama qala Ibn al-Qayyim, ina zancen da yafi kyau irin magana Ibn al-Qayyim, ya ce walau lam yakun fil ilmi illa al-qurba min rabbil alamin. Ibn al-Qayyim ya ce da ba dan a ce a cikin ilimi, ko da ma a cikin ilimi ba wata falala sai dai kawai ka zama ka kusanci ubangijin talikai, walil tihaqa bi alamin mala'ikati, da haɗuwa da duniyar mala'iku, wa sihhatil wa suhbatil mala'il a'la, ka zama abokanan manya manyan mala'iku madaukaka, wallahi la kafa bihi fadlan, wannan kadai ya ishe ka falala. Kusantan Allah, haɗuwa da mala'ikun Allah, abokantaka da manya manyan halittu madaukaka, wa sharafan. Fa kaifa wa izzu duniya? To ga ma kuma ƙarin Allah zai baka ɗaukaka a duniya. Malam, yanzu malamai ɗaukakan da Allah ya ba su a duniya kuɗi suka biya? Sun fi 'yan siyasa mutunci a idon mutane, sun fi masu kuɗi daraja a idon mutane. Ai ta girmama ka ba biya kai ba. Duk inda ka zo ana ɗaga ka, ana gaishe ka, biya kai? Ba fa gona ka ba su ba, ba noma ka musu ba, ba kuɗi ka raba musu ba, ba abinci ka raba musu ba, wannan ilimin ne ka ba su. Wani ma wallahi baka taɓa koyar da shi ba, amma zai na akramakallah. Ka san ma'ana akramakallah? Allah ya girmama ka. Yanzu wannan gaba ɗaya akwai wanda ya biya kuɗi a cikin ku akai masa? Yanzu wannan kaɗai bai isa ya sa ka riƙe Allah ba, ka samu girma a cikin jama'a, Allah ya ɗaga darajarka. Wasu suna abokananka wanda ba su ba hanyar ka ba, ga sunan yadda ka san a kabari suka fito, ba wanda ya san su, 'ya'yansu ma ba sa gaishe su. Kai ko yanzu matarka ta gaishe ka, ɗanka ya gaishe ka, masallacinka kowa sai ya gaishe ka, duk gari ana son ka. Wai biya kuka yi? To ya ɗalibin ilimi zai manta wannan falala? Banda fa wanda zai ga hoton ka ya ji labarin ka ya ta kora maka addu'a, banda shi. Yace wa izzu dunya wal akhirah manutun bihi, ɗaukakar duniya da lahira tana haɗe da neman ilimi. Wa mashrutun bi husulihi, sharaɗi ne wajen samun ilimi zaka samu wannan. Ibn al-Qayyim kenan. Ayyuhal qari'ul karim, hunaka as'ilatun tatara, akwai tambayoyi masu yawa da suke bin juna. Yasmawa kullu wahidin minna min ba'd al-ahibbati, kowanne yana daga cikin mu yana ji daga ƴan uwa masoya. Fa minhum man yaqulu kayfa at-tariqu ila hifdhil mutun, wai wace hanya ake bi dan a haddace mata ne? Wai nan fa ana gaya muku, duk wanda yake so ya zama malami fa sai ya yi hadda. Wallahi malam, akwai abin da sai ka haddace. Kuma daga cikin hanya mai albarka da samun ilimi mai ƙwari shine ka lazumta wa kanka kana haddace wani abu ko da kaɗan ne. Hadisai ne, ayoyin Alƙur'ani ne a matakin farko, maganganun malamai ne, matuna ne na littafi. Duk mutumin da yake hadda imam ne. Mai Rabi'a ya ce fahfaz fa kullu hafizin imamu, kai hadda, duk wani mai hadda shine liman. Ya qulu akhar kaifa tariqu ila hifdil Qur'an al-Karim, ya zan haddace Qur'ani? Wa yaqulu al-akhar bi ayyi matnin abda wa ala ayyi shay'in aqra wa madha ahduru min ad-durus, wa darasi zan halatta? Wal akhar yaqulu, wani yana cewa innani ahduru wa ukassifu al-hudur, ni dai kawai ina halatta, ina ƙara yawan mutane, shine ukassifu al-hudur, ina ƙara duhun mahalatta ne kawai, lakin ni akhruju bila natija, zan tashi in tafi ba wani fa'ida dan ban san me ya kawo ni ba. Ni dai ina zuwa tunda jama'a suna zuwa, ni ma ina zuwa. Yan abiya ne ma a sha kiɗa. Hadhihi al-as'ilatu taktalifu lafdan lakinnaha tattafiqu ma'anan, a lafazi daban ne amma a ma'anar su ɗaya ne. Wa kullaha tadullu insha Allah ala hirsi ashabiha, yana nuna kwaɗayin ma'abuta wannan abubuwa, wala an maqsadin tayyibin fi tasiri hadha al-ilm, da manufa mai kyau wajen neman wannan ilimi. Wa hadha al-amru laysa jadidan, ba sabon abu ba ne, li'anna ra'iluna al-awwal, mutanen mu na farko kenan, magabata salam, kad katabu fihi wa afadu, kuma sun yi rubutu da yawa kuma sun yada. Walau sarada al-wahidu minna asma'ar rasaili wal kutub, da ɗayan mu zai jero sunannakin takaddu da littattafai allati sunnifat fi hadha, wanda aka rubuta a wannan, la talal maqamu, To da gaskiya abin ya tsawaita. Wa yakfi an na'rifa anna hunaka asharatul kutubi, mu sani akwai littattafai masu yawa. In Balarabe ce asharat, ba yana nufin 10 kaɗai ba, da yawa. Ma baina muktasarin wa mabsut, akwai muktasar, akwai wanda aka yi shi da faɗi, fil kalami an hadhihi al-masail, akan wannan matsaloli. Wa qabla al-kalam an hadha al-amr, kafin ne magana akan wannan lamari na ilimi, wa an tariqi tahsil ilmi wa hiya asira, da kuma magana akan hanyar neman ilimi, duk da cewa abun akwai wahala. Asir alal kafirina ghairu yasir, lakinna yasiratun ala man yassarahu Allah. Amma dai Allah yana sauƙaƙa wa wasu hanyar neman ilimi. Za su kuro insha Allah fi safati taliya, a cikin takardu masu zuwa zan gaya muku iddatu mabahis, wato mabahasi mabahasi daban-daban masu zuwa. Wa takallamu awwalan, zan fara yi muku magana a littafin na anil mu'awwiqati allati tu'iqu talib al-ilmi, irin abubuwan da suke hana al'auqu a larabci alhabsu da asarfu, abin da yake riƙe ɗalibi, abin da yake hana ɗalibi ya kai zuwa wani wuri. Kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim. To zai magana akan al-mu'awwiqat allati tu'iqu talib al-ilmi wa an talib al-ilmi wal istimrar fi tahsilihi. Me yake hana neman ilimi? Me yake hana a ci gaba da neman ilimi? Wani sai ya fara sai ya jefar. Wasa'i fihi, wajen neman sa. Wa hadhihi al-mu'awwiqat kasira, suna da yawa, lakin yumkinu, sai dai kawai zai yi an ajmala fi an tujmala ko mu haɗe su jumlatan fi ashrati mu'awwiqat. Zai faɗi abubuwa guda 10. Yanzu suna mu da kayan insha Allah, bari mu ga abin da Allah zai yi. Al-mu'awwiqatu an talab ilmi, ga abubuwan da suke ba da matsala akan neman ilimi. Malam, yana da kyau ka san su, yana da kyau ka koya wa ɗalibai su sani. Duk inda ka san ɗalibi yana neman ilimi, to na rantse da Allah wannan yana cikin abubuwan da yake cin karo da su na damuwa. In baka magance su ba, akwai damuwa. Al-mu'awwiq al-awwal, yanzu kun gane al-mu'awwiq ko? Ash-shay'u alladhi yamna, ash-shay'u alladhi yahbis, ash-shay'u alladhi yasrif, abinda zai kawar da kai, ya hana ka, ya tsare kai, ya hana ka samun abin da kake so. Na ɗaya, fasadun niyya. Fasadun niyya, wa niyyatu hiya rukunul amali wa asasuhu, wa idza takhallalaha khalalun aw dakhanun. In aka samu khalal, matsala, dakhan ko kura, ai wannan kura ko hayaki shine dakhan, shi yasa aka ce dukhan. Fa innal amala ya'tarihi min al khalal wad dakhan, shi aiki yana iya samun matsala, khalal rashin daidai kenan, da addakhan din kura ko abinan to hayaki, bi kadri ma ya tari anniya, iya gwargwadon lalacewar niyyarka, iya gwargwadon matsalolinka a neman karatunka. La ilaha illallah. Ni wallahi na fara karatun nan, harkar nan ba za ta yi ba, wallahi neman abinci ya hana ni. Kai malam, ai bai zai ba, ku ta zuwa, mu dai kai ba ku ai wani ai bai zai ba. Niyyar ce. Gargalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, muttafaqun alayh. Fanniyatu rukunun kama sabaka ko wani ya ce wal baitu la yubtana illa bi amidatin. Kuji baiti ne na waƙa. Wal baitu la yubtana illa bi amidatin wala imada idza lam tubna arkanu, wala imada idza lam tubna arkanu. Ba a gina gida fa in ba akan fila fila ba, shine a'amida, jam'i na amud. Yanzu wannan masallacin ga amud, ga amud a ciki, a cikin lungunan nan duk akwai amud, a nan tsaki akwai amud. Wal baitu la yubtana illa bi amidatin. Kaji wannan? Wala imada idza lam tubna arkanu. To kuma duk wani a'amida, duk wata fila kuma in ba a giggine rukunin rukuni ba zai zama gida. Yanzu da ba dan an sassaka filolin nan an zo an rurrufe da bulo ba zai zama masallaci. To ku kula da wannan, zance ne cikin zance. Fa idza kanat niyyatu mashub, an-niyyatu, ku gyara, bai sa ta din ba, sai ku rubuta kusa. Mashubatun bi shay'in min al-lawsi, idan aka samu al-laws a cikin niyya, al-laws shine al-istirkha, al-law shine al-buta, wato lalacewa ko saibin abu ko kuma cakuɗa, wani abu ya cakuɗa da shi da zai lalata shi, ala ikhtilafi anwa'ihi, kamar a bisa daban-daban na nau'insa, Daga cikin laus ɗin zai fassara maka hubbu tasadduri. Kawai ɗalibi, malami, ɗalibi yana fara karatu yana so ya zama kullum shine a gaba, shine hubbu tasaddur. Wannan ita ce masifa. Yaro kana koya masa Qur'ani, kana koya masa hadisi, bai je ko ina sai ga yana son girma. Arama arama yana kada kabata, yana so. Kun san me hubbu tasaddur? Mutumin da zai zo ta karatu yana so shi kullum shine a gaba. Duk wanda ya fara yin karatu ya ɗora wannan masifar a gabansa cewa shi yana karatu ne don jama'a ya su ga shi ne a gaba, au hubbu shuhuratin, ko kuma son shuhura, ai kasanu, ai an san da mu, ai duk inda aka je mu ne. Na rantse muku ba bala'in da ya wuce wannan. Ka bari Allah ya baka shuhura akan ka nema. Yau an wayi gari, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, mu da kanmu muke ƙoƙarin mu shahara kanmu. Mun ƙi mu bari Allah ya yi mana shuhurar, mu da kanmu sai mun sai namu mu bayyana kanmu duniya ta san mu. To ya abu zai albarka? Yaya wasu za su ga girman mu? Yaya za su ga darajar mu? Saboda me? Mun tattaro abin da Allah ne ya kamata ya mana, amma mun zo muna yi. Da shahawa, akwai shuhura, akwai sha'awa. Sha'awa, wani yana sha'awa ne ga an ce shine kaza da dan abubuwan da ake samu. Au tasannumi majalisin. Kun san me tasannumi majalis? Irtifa'u majalis, ya zama majalisin ka babba, ya ɗaukaka, an san shi a gari. Kai kana karatu ne, kana ta wahala don kai wannan, ka ɗauko aikin Allah ka ce kai za ka yi, ka bar wa Allah ya yi maka. To ɗaliban ilimi, ku cire wannan, kawai kai karatun ka dan Allah, Allah ya kawo mutane su ji. Fa inna hadha kafilun bi an yakuna hajizan mani'an. Ai wannan ya isa ya zama kafilin da zai zamanto katanga da za ta hana ka fi tariqi sahibi tilka niyyati, a hanyar wannan mai wannan niyya. Wan niyyatu ya tariha ma ya tariha, niyya fa abin da yake tinkarar ta ko yake cakuduwa da ita yana zuwa mata. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, a cikin Ankabut. Wa Sufyanu Sauri ala wara'ihi wa jalalati qadrihi, ga Sufyanu Sauri ga gudun duniya ga girmansa, ya qulu ma alatu shay'an ashaddu alayya min niyyati, babu abin da ya taba wahal da ni a rayuwata irin gyaran niyyata. In ji wa? Ku riƙe wannan magana, ya ce ma alatu alayya, ma alatu shay'an ashaddu alayya min niyyati, ba abin da na sha wahala akan ya zan gyara shi in magance shi daga ilaj ne irin niyyata, ya zan gyara niyyata. Haka abun zai ta jan mu, amma mu ta istighfari, mu hana. Da mun ji muna son wani abu mu ce a a a a, mu bari Allah ya mana, Allah kai nake so kai min. Wa idza kana hadha al-imam sauri, in Sauri ne yake faɗa haka, ma baluka bina na hannu. Walidhalika yanbaghi an yakuna al-wahid minna, ya kamata ɗaya daga cikin mu ya zama mutajarridan fi talabihi lil ilmi, ya kadaita ya tsiraita akan neman ilimin sa kurin, la yuridu bi zalika illa wajha Allah azza wa jalla. Fa in sahaban niyyata ma sahabaha min talbis iblis, ko da ko abin da zai haɗu da niyyar ya haɗu da ita na ainihin talbis, labbasawa, cakudawa da juyawar iblis. Fa inna hadha laysa bi gharib, ba wani abu ne ba ko ba. Wa innamal gharib wal ajibu, wato abin da yake bako kuma abun mamaki, an yastamri a sahibaha, wato mutum ya mai da abun yana jin daɗin sa, wato shedan din yana jin sa yana jin daɗi na baqa'u tilkal lawsati fi niyyati, a cikin wannan laus da na mana bayani, abin da zai bata mutum niyya a cikin niyyarsa yana jin daɗi. Falazima alaihi ko an yujahida, wajibi ne ya yaƙi wannan abubuwa, wa an yuhariba dhalika talawuth wa dakhanu mastata'a ila dhalika sabilan, wala yafturanna, kada ɗalibi ya samu futur. Kun san futur? Ƙosawa. A ta karatu ka ji ka ƙosa, ka ya isa. Aw yayi asanna daga ya asu, la tai asu min rauhillah. Wal yaqra ma zakara ahlul ilmi an anfusihim, ya karanta abin da malamai suka faɗa a kawo kansu. Na farko a cikin su guda layi ga Imamu Daraqutni, Abul Hasan Ali bin Umar, amirul mu'minin fil hadith, yaqulu talabana al ilma li ghairi Allah.
Daraqutni ne yake cewa a farkon neman ilimin mu ba dan Allah muka fara neman sa ba, fa aba an yakuna illa lillah. Da muka yi zurfi a cikin neman ilimin, yarinta ta shiga. Daga baya da muka yi karatun, muka yi zurfi, ilimin ya ƙi sai da ya mai da mu muna neman sa don Allah. Wannan abin da yake nuna maka, zai iya yiwa farkon neman ilimin ɗalibi, ɗalibin ilimi neman sa akwai rawar kai, akwai neman suna, akwai neman shura. Ko cikin ɗalibanka da kake koyarwa za ga akwai masu rawar kai, akwai wani abu, wani ma za ga abin da yake ya fi ma malamin sa. Musamman yanzu wannan zamani, malam, mutum zai zauna a gida ya yi wanka, ya saka riga mai kyau, ya saka gilas, ya kunna wa kansa kyamara, ya danna live, ita bayani. Malam, ka ce Shekul Islam ne, ya faɗi abin da ya ga dama kawai, kuma ya danna ƙasa ya ce da Allah ku yi sharing a yada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, astaghfirullah, mana afwa. Yufassiru ba'dhum hadhihi al-maqula, wasu malamai suna fassara wannan bi anna talib qad yakunu fi nafsihi hazzun min hubbi at-tasaddur. Abin da ake nufi, ɗalibi watakila zai iya yiwa a ransa yana karatun yana ɗan so dai a gan shi a gaba gaba, ya fito. Fitowa shine tasaddur. Shi yasa ya ce ƙirji sadar, ƙirji ce da shi sadar saboda shine a gaba ko hubbu tasaddurin din kenan. Fa idza awghala fil ilmi, in ya fada cikin ilimi, wa qara'a an-nusus wa siyar wa tama'ana fiha, yi zurfi, wa kana mimman arada Allah bihi khairan raddahu ila rushdihi, sai Allah ya dawo da shi shirya ta sa. Walam yazidhu dhalika tama'un, ba abin da wannan zurfi zai kara masa illa ruju'an ila jaddati sawabi, sai komawa zuwa ga hanya ta daidai, wal khair. Amma idza kana mimman ghallaba hawahu, amma in dalibi ya zama ya rinjayar da son zuciyarsa, wattaba shahawata, ya bi sha'awa ta sa, fala yalumu illa nafsahu, kai ya zargi kowa sai kansa. Al-mu'awwiqu sani, matsala ta biyu mai hana neman ilimi, hubbu shuhra wa hubbu tasaddur, neman a shahara. Yau an wayi gari, Allah ya kiyaye mu, ya rabbi ka kiyaye mu. Mutum fa da kansa, inna lillahi wa inna, abin da ya ba daɗi, mutum da kansa zai zo yana neman kansa ya zai ya shahara. La ilaha. Wannan abun yana da haɗari. Wa huwa dakhilun tahta niyyati, wannan ma walam yufrad li ahammiyatihi, walakin yufrad li ahammiyatihi, na ware shi ne saboda muhimmat tasa. Wa shuhuratu wat tasadduru, kaga neman shuhura da neman a gani a gaba, da'un wabilun, wallahi la yaslamu minhu illa man asamahu Allah. Cuta ne da bala'i, ba mai kuɓuta in banda wanda Allah ya kare shi. Kama kala Shatibi, kamar da Imamu Shatibi yake cewa akhirul ashiya'i nuzulan min qulubi salihina hubbu sultati wat tasaddur. Abu na ƙarshe da zai sauka cikin zukatan salihai, ka ji fa salihai, hatta salihan bayin suna son mulki, son mulki, hubbu sulta wa hubbu tasaddur, mutum ya ga shine a gaba kawai. Fa idza kanat niyyatu talibi, idan ya zama niyyar ɗalibi an yastashira ismahu, kawai yana ta yi ya ta abubuwa, kaga mutum ya yi nan yayi nan, ya hada can ya hada can, wai dai sunansa a ce dai shine kawai. La ilaha, la ilaha, la ilaha. Yana ta abubuwa an yartafi a zikiru, saboda waya ta ambatansa. Wallahi malam, za ka yi ta ƙoƙarin dan a san ka ambace ka, mutane kuma sai su gane ai ba dan Allah kake ba, kuma sai a tsane ka. Maimakon su so ka ɗin, tunda kai ka je ka nemo, to sai abin Allah ya juya shi sai a tsane ka. Zai ga ana zagin ka, ga Qur'anin ka ana zagin ka, ga huduban mumbarin ka kana da shi kai kake hawa, amma suna zagin ka. Ga kujerarka ta karatu, ka zauna kai ta ihu, wani dan kara zai zo ya zauna maka wallahi, ko kuma su zo su zauna kai ta yi suna na'am na'am su bar maka kayanka. Allah ya jarabe ka, matarka da kake aura ma ba ta jin me kake faɗa, ko baka ji ba? Matarka da kake kwana da ita bata san me kake faɗa a da'awan ba. Ya riƙe abun ya ƙi fita, ya ƙi fita, kai kai ya fita don ka samu shuran Allah ya riƙe abun. To da ka nema a wajen Allah da ya fi maka sauƙi. Sai mun yi haƙuri, karatun namu na bana bayi da daɗi wallahi, sai mun yi haƙuri. Fa idza kanat niyyatu talibi an yasai aw yartafi dhikruhu wa an yakuna mubajjalan, Ai ta girmama shi, ya zo wuce ana girmama shi. Kullama halla, lokacin da ya sauka, aure hala ko ya tafi a garin su a girmama shi, a hanya ma a girmama shi, burin su kenan. La hamma lahu illa zalika, bai da buri sai haka. Tab, faqad adkhala nafsahu madakhilan khatira, ya shigar da kansa hanyoyi masu hadari. Wa yakfi an na'rifa hadithan wahidan, ya ishe mu kawai mu gane hadisi ƙwaya ɗaya, wa huwa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama, shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: inna awwala annasi yuqda yawmal qiyamati alaihi thalatha. Mutum na farko daga cikin mutane da za a yi masa hukunci a ranar tashin kiyama, na farko mutane uku ne. Na ɗaya, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-qur'ana. Kaga wannan ya koyi ilimi kuma ya koya, ya kuma fa karantar. Ta'allama wa 'allama, qara'a al-qur'ana, ya iya qur'ani. Kaga duk rukunai dai na kyawu ya hada. To wallahi malam ya ce fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah, fa arrafahu ni'amahu, Allah zai sanar da shi ni'imomi. Kai na baka Qur'ani, eh, na baka ilimi, eh, ka fa kai koyarwa da islamiyya da makarantu da darasi, eh, kana ma da masallaci, eh, kana ma zuwa kana da awa, eh, mun maka komai, eh. Wa ma amilta fiha, wannan ni'imar da muka maka, to kai ya akai, me ka aikata akai ne gane niyyarka? Qala ta'allamtu lin, take zai ce na nemi ilimi, wa allamtuhu, kuma na koyar, kai kace a koyar, wa qara'atu fi alquran, ya Allah na karanta Qur'ani fa dan kai. Kala, sai Allah ya ce da shi: kazabta, ƙarya kake, kai maƙaryaci ne. Malam, duk lokacin da ka wayi gari Allah ya ce ƙarya kake, ko mala'iku suka ce ƙarya kake, ai ka shiga uku. Daga nan kawai ka san dan wuta ne wallahi. Ina so ku gane wannan. To wannan shine malamin da zai fara shiga wuta kafin jahili. Na rantse muku da Allah, ba zan ɓoye muku ba, wannan hadisi yana ban tsoro. Ni dai a rayuwata, ku rubuta ku aje, ko tambaya na aka yi wani hadisi ya fi firgita ni a cikin harkar nan ta karantarwa, wallahi wannan hadisin ne. Ina tsoron sa fiye da yadda kake tsammani wallahi. Wallahi wani lokacin in ka ji wata magana sai ka ji kai, harkar nan ma za ka ci gaba da ita kuwa? Akwai ban tsoro, akwai firgici. ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ. Ka karanta, ka yi ilimi ne dan a ce kai mai ilimi ne, ka karanta Qur'ani dan a ce kai abu ne. Faqad qila thumma umira bihi, Allah zai umarni da mala'iku ya ce fa suhiba ala wajhihi, ala wajhihi, ku danna shi a fuskar sa. Akwai gyara, ba wajhahu ba ne, tunda ala ta zo, ala wajhihi ne, sai ku gyara wasalin. Hatta ulqiya fin nari, malam ta fuska Allah zai ce ku zurma shi cikin wutar jahannama. Haka za a danna mutum. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata, insha Allah gobe sai a zo da wuri mu ci gaba da fafatawa. Za mu tashi a shafi na 17. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.